Mu ci gaba a inda muka tsaya a jerin shirye-shiryenmu na Asma'ullahil Husna, wanda muke bayani akan sunayen Allah 101, wanda kamar yadda muka sani wa'innan sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da kyawawan sunaye tsarkaka wa'inda suka keɓantu gare shi, don haka mu roƙe shi da wa'innan sunaye nasa sai mu samu biyan buƙata. Hakan ya sa muka fara ɗauko muku wa'innan sunaye ɗaya bayan ɗaya, muna muku bayanin fa'idodinta ko in ce fa'idodinsu da asrar da ke ciki, da yadda za a ɗauki kowanne daga cikin wa'innan sunayen Allah a roƙi Allah buƙata, wata buƙata ta musamman, da kuma yadda kowacce take da hususiyya, ma'ana irin buƙatan da ya kamata idan akwai za a yi amfani da wannan suna a roƙi Allah da shi. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ne a sunan Allah Rahim, kuma mun faɗi yadda ake amfani da ita. Saboda haka idan baka saurari wancan bidiyo ba, ka koma ka ji daga cikin fa'idoji da asrar da ke cikin wannan suna na Ar-Rahim. A yau za mu tashi ne a sunan Allah Al-Malik. Al-Malik yana daga cikin sunayen Allah kyawawa wanda ake roƙon Allah da shi a samu biyan buƙata. Daga ciki kuwa ga wanda yake neman shugabanci ko yake neman mallaka ko yake son ya wanzu ya tabbatu akan wani matsayi har zuwa ƙarshen rayuwarsa, ko yake neman Allah ya tsaya masa akan halittu, ma'ana ya zama Allah ya tsaya masa a dukkanin lamuransa, zai iya amfani da wannan sirri na Asma'ul Husna kuma a dace. Yanzu ku biyo mu a cikin shirin. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahda Global Herbal Services, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Asma'ul Husna, wanda muke ɗaukan sunayen Allah muna faɗa muku fa'idoji da asrar da yadda ake amfani da kowanne daga cikin wa'innan sunaye na Allah domin neman biyan buƙata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A yau za mu tashi a sunan Allah Al-Malik ko Malik ko Malik. Wa'innan su duka sunan Allah ne. Kuma wannan sunan Allah Al-Maliku ya zo a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban, aƙalla wurare biyar. Alal misali, ya zo a cikin suratul Ɗaha aya ta 114, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fata'ala Allahu malikil haqq. Wannan ya zo a cikin suratul Ɗaha. Har wa yau wannan suna na Allah Al-Maliku ya zo a cikin suratul Hashar aya ta 23, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallahu allazi la ilaha illa huwa malikul quddus, har zuwa ƙarshe. Har wa yau wannan suna na Allah Malik, Maliki ya zo a cikin suratul Nas, Malikin Nas. Wannan ya zo a cikin suratul Nas aya ta 2. Wannan sunan Allah na Malik ya zo a cikin suratul Fatiha aya ta Maliki yawmiddin, nan ya zo da ja, Maliki yawmiddin, duk da cewa wani ƙira'a akwai Maliki yawmiddin, duka sunan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Sannan aya ta daga cikin wuraren da suka zo na biyar shine wannan ayan ta zo a innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Wannan shine wurare biyar da wannan sunan Allah na Malik ya zo, kuma dukka ya zo yana magana ne akan mulki na Allah, akan sultan da iko da buwaya na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka idan kana neman mulki ko kana neman matsayi ko kana son ka mallaki wani ko kana son ka tabbatu a wani matsayi da kake a kai na shugabanci ko ofis ko kai darakta ne ko kai wani abu aka baka na matsayi kake son kada a je a ma manaƙisa ko a ma ƙullalliya ko a cire ka, kana tsoron a cire ka, to za ka iya Jingina ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a matsayin shi na mamallakin masu mulki, a matsayin shi na mai iko cikakkiya, ba iko irin na ɗan adam ba, ka samu tabbatuwa a wannan kujera, ka samu matsayi ko ka samu wanda kake son ka mallaka. Kuma yadda ake wannan fa'ida na sunan Allah na Almalik, in kana neman mulki ko shugabanci ko kana son ka tabbatu akan mulki, ma'ana kana da wata, an baka wani ofis ko wani kujera, kana son kar a saukar da kai, ko kana son Allah ya tsaya ma akan abin halitta, to za ka iya yin wato wuridi ko in ce zikirin wannan suna na Allah Almalik. Kana iya yin adadi mai yawa, ko ka samu malamai masana asrar su fitar ma da wani adadi mai yawa ka yi, ko kuma ka yi wannan wato ƙaramin adadi, wato adadin sunan Allah ɗin Almalik a hisabi. Babban dai abin da ake buƙata shine ka yi da kyakkyawan niyya da tsarkakakken zuciya, kuma ka yi ta yi kullum. Babu wani ƙayyadajjen lokaci, za ka iya yi da daddare a sallolinka na dare kenan, za ka iya yi a lokutan salloli na farilla, za ka iya yi a kowane lokaci. Kawai abin da ake so, kana iya ɗaukan wannan ƙaramin adadi ɗin ƙafa 90, wato so 90. Ya Maliku, ya Maliku, za a sa ya, ya Maliku, ya Maliku ko ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku. Haka za ka yi adadi wato so 90, 100 ba 10 kenan, 90, so 90 za a yi. Za ka yi ta maimaitawa, in ka gama sai ka roƙi Allah abin da kake nema. Kana son ka mallaki matan, ko ko a'a miji kike so, kina son ki mallaki mijin, ko ofis kake so ba ka son a cire ka, ko shugabanci kake nema, za ka iya yi. Kuma kamar yadda na faɗa, za ka iya yi ba adadi, kai adadi mai yawa. In kai, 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 in ka gaji sai ka roƙi Allah, Allah kai ne mamallakin komai da kowa, kai ne mamallakin halitta, Allah ka mallaka min abu kaza, ko Allah ka bani kaza. Wannan za a iya yin wannan aiki da izinin Allah kuma a dace a yi nasara. Babban abin da ake buƙata hudurul qalb, ma'ana zuciyanka ya zama yana wurin addu'an, ka yi alwala, ka fuskanci alƙibla, kuma ka yi ta yi kullum, kuma ka riƙa jin, ka ya kasance kana da yaƙini Allah ne zai biya ma buƙata. Idan dai ka riƙe wannan, tabbas za a yi nasara. A nan za mu sa aya. Kar ku manta, idan kuna son mu ci gaba da kawo wannan shirye-shirye, ku danna mana like, ku yi comment, sannan ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Idan ba mu ga like ɗinku da yawa ba, wannan na nuna wannan shirin bai burge ku, bai ba ku sha'awa, yana iya sa sai mu ajiye daga inda muka tsaya, sai mu nemo wani ta yiwu ƙila shi ya zama yana burge ku. Ku yi sharing wannan bidiyo, kuma idan ba ku danna mana subscribe ba, ku danna subscribe. Ga waɗanda muka yi magana ba su gane ba, lokacin tambayan da ake mana tambaya shine ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Wannan shine lokacin da muka bayar na amsa tambaya, kuma ba muna cewa da ka yi tambaya dole mu amsa ba. Ɗan adam baya rasa uzuri, saboda haka in dai ka ajiye tambayanka a wannan lokacin, duk sanda muka gani, in dai ba ayyuka sun yawa ba, za mu baka amsa daga baya. Kuma ba mu ba da magani a WhatsApp. Kar ka zo ka ga bidiyo, maimakon ka saurari bayani ka zo ka ce ku bani kaza. Ba mu yin haka, amma ana odan maganin mu, ana tattaunawa da mu akan wani abu muhimmi wanda ake ganin sai ta irin wannan yanayi ne za a iya ba da shawara ko consultation da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ku zama lafiya.